So wannan shine USDT Dono, wanda zan mana cikakken bayani a kansa, ko in ce mun yi bayani a kansa. Yanzu kuka duba, ina da ragowar BNB 0.5, duka 0.5 dala na rabin dala. To amma baran je USDT Dono na ga balance ina. So gashi na taɓa nan discover. So ina da link kamar haka. Wannan shine na USDT Dono, ga kuma na USDT DMAX. So zan yi amfani da USDT DMAX saboda shine upgrade. Zan duba sai na gwada muku yadda komai yake tafiya a ciki. Gashi zan taɓa dashboard. So gashi na taɓa dashboard. Mutanen da kaɗai na gayyata mutum biyu ne. Kullum ina nuna mana da na gayyaci mutum biyu. So total reward da suka bani na staking dala 3,000 ne. So a cikin dala 3,000 nan kullum za a ringa bani 0.3%. So wanda 0.10% gashin nan shine daily da za a ringa biya na. Wanda a yanzu ina da balance ɗin dala 10.42. So wannan kenan, ina da dala 10. So ga team ɗina nan. Kun gani, wanda kullum ina mana bayani, idan ka zo ka shiga team namu, ni atata mutum biyu na gayyata, mutum biyun nan a gayyata musu bibbiyu. Ka gani, su ma kowa ana gayyata masa bibbiyu. Wanda in ka tsaya ka duba yanzu nan, a misali yanzu ka ga wannan ga biyunsa nan. So wannan shi ma ga ɗaya a nan, ga kuma ɗaya, biyunsa kenan. So kowa bibbiyu ake saka masa, wanda ko da ka zo ka shiga wannan team namu mai albarka. So idan har abu ya biyo, yanzu ka ga wannan shine yanzu a kan layi, in an samu wani za a saka masa sai a ƙara sa masa. So ka ga an saka masa biyunsa. Shi ma wannan sai mu zo mu saka masa biyunsa. Kun gani? So in muka saka wannan biyun, su ma na ƙasan nan, wayannan na ƙasan, to mun fara saka ma wasu saboda kun ga wasu nasu yayi green. Yanzu muka tashi za mu biyo layin ne daga kan wannan. Sai mu ɗauki wannan sai mu saka masa mutum ɗaya a nan, mu saka mutum ɗaya a nan. Sai mu tsallake sai mu dawo mai kan wannan jan shi ma. Shi ma wannan ba a saka masa kowa ba. So sai mu dawo mu forming masa mutum ɗaya a nan, mu forming ɗaya mutum a nan. So sai mu gangaro sai mu zo ɗaya mai ja ɗin. Kun gani? Wannan shi ma za mu masa forming mutum biyu. Wannan shi ma haka. Kun gani? So haka muke tafiya layin. Layin kuma zai na tafiya ne kamar yadda muka saba. In aka gama sai a sake sauka ƙasa, kowa a ringa saka masa mutanensa in sha Allah. So yanzu a nan gashi ina da dala 10.46 cent. So baran danna claim, baran yi claiming ɗinsa mu gani. So gashi na taɓa claim, baran yi confirming payment, na saka thumbprint ɗina. So bari mu gani ko kuɗin zai sauka a wallet ɗinmu ko ba zai sauka a wallet ɗinmu ba. Gashi ya ce view transactions, yes. So kun ga yanzu balance ɗina nan ya ɗauke. Kun gani? Balance ɗina ya ɗauke. Yanzu zai ci gaba da tara wani sabo. Ga kuma balance ɗina ya dawo nan, duka da charges sun cire dala 1. So don haka na tsira da mene? Ina da dala nawa? Ina da dala 9. Kun ga yanzu har ya fara sake taruwa. Kun ga har na samu 0.001. Kun ga a cikin mintuna yanzu haka inda dan tsaya za ku ga zai ta taruwa. Wanda kullum ne, kullum ne, kullum sai na cire wannan. Kullum sai na cire wannan. Ba aikin kuma da zan yi. So kai kuma in kana so kai ma ka ke samun irin wannan, so ya kamata kun gani? Yanzu 0.02, kun ga haka yanzu zai ta taruwa. Kafin washe gari yanzu zan sake cirewa. So wannan shine yanda muke tafiya a USDT Dono akan dala 4 fa, dala 4. So kwana biyu za ku ji ni shiru, most especially mutanenmu da muka investing akan forex bot. So na je wurin aiki ne, yanzu wannan ɗin ma na yi bidiyon ne da ƙyar da ƙyar. So ina so in sha Allahu ta'ala zan ba ku update a game da shi idan na samu nutsuwa na shigo gari.
Tunda na ɗan riƙe aikin ne in samu in gama kafin in dawo kuma a cigaba da shagulgulan bikina. So kun ga yanzu yanda yake ta taruwa. So bari in koma main balance ina, sai mu ga kuɗin ya riga ya sauko wurin ko kuma a'a. Kun gani? Yanzu ya riga ya sauko $9 na, wanda yanzu in na ga dama wannan dala taran zan iya tura shi. Kun ga USD $9 na yanzu zan tura shi cikin Binance ko Bitget ko wani duk abun da nake so. Yanzu misali in na ga dama zan je kan Bitget. Idan na zo kan Bitget zan kwafo address ina. So in na kwafo address ina da ke kan Bitget, zan tura kuɗina kan wancan wuri. Zan iya ɗaukan USDT BEP20. So sai na yi ƙoƙari na yi me ake cewa na tura shi. So na fata kun fahimta. Yanzu ga deposit. Idan na ga dama zan yi amfani da crypto. So zan taɓa USDT. Kun gani USDT, TRC, RC. To kun ga sai ka zaɓi BEP20, USDT BEP20, kun gani? So USDT BEP20 gashin nan. So sai ka yi kwafin address ɗinka. Kana kwafin address ɗinka za ka zo nan USDT gashi nan, sai ka danna transfer. In ka danna transfer za ka yi pasting address ɗinka kamar haka. In ka ga dama ka sa all $9. In ka ga dama kuma ka zaɓi kuɗin da za ka iya turawa, kamar yanzu misali ka ce $8. Ka gani? Dala nawa? $8. Za ka iya confirming. Kun gani? $8, sai ka yi confirm. Gashin nan na taɓa, na riga na tura shi. $8 ya tafi, na bar dala 1. Kun gani? Kun gani? So yanzu in ka zo nan kawai za ka yi refreshing. Kullum haka za ka dinga yi. Yanzu kawai in ka yi refreshing da shike yanzu na tura, zuwa anjima za ka ga kuɗinka ya riga ya hauro. Kuɗinka yana hawa shi kenan. In ka ga dama ka yi P2P, in ka ga dama ma ka rabu da shi. So wannan shine hanya da muke samun kuɗi da USDT Dono, wanda ƙofa yana buɗe wa duk wanda yake so ya shiga team da muke tafiya a kansa. In sha Allahu zai iya zuwa shi ma ya shiga. Sai layi ya bi kansa idan an zo a samu mutanen da za a saka mishi. Haka dai za mu ta tafiya a hankali a hankali har Allah ya kai mu lokacin da kowa zai tsaya da kan ƙafansa. So yanzu ga shi kun ga a nan ya saka deposit 8 USDT, kun ga yana processing. So yana gama processing ɗin nan za ka ga kuɗinka. Bana so in katse da yin bidiyon ne har sai kuɗin kun ga ya sauka a cikin Bitget ɗina. Kun ga yana verifying. Gashi nan yana verifying, validating gashi nan. So ina so ya gama validating ku ga balance ɗina ya riga ya hau. So ku gane cewa ba wai under review, still is under review. So bari mu jira. Ina so sai $8 ɗina ya riga ya hau ne. In ya hau sai in gwada muku completed. Kun gani is completed. Sun saka completed, kun gani? So bari in yi refreshing mu gani. Zan yi refreshing. Good. Kun gani $8 ɗinmu ya hau. Kun gani $8 ɗinmu gashin nan ya riga ya hau. Wanda in na zo na yi refreshing duk inda na zo za ku ga $8 ɗinmu gashin nan. Kun ga yanzu ga $8 ɗinmu a kan mene? A kan Bitget. So wannan na ga dama yanzu zan yi P2P shi ma in cire shi. So amma ba komai zan yi da shi ba. Zan bar shi a cikin wallet ina na Bitget ɗin in sha Allahu ta'ala. Gobe ma sai in sake turo $9 ko $8 a haka. In nayi kwana 10 na tura $80. So kun ga at least dai an ɗan fita kuma an ɗan samu na magi. Allah Ubangiji ya taimake mu ya bamu sa'a gwargwadon niyya da ƙwazo da muke yi na ganin mun Jajirce wurin online business. So duk in kana da tambaya, in sha Allahu ka yi min shi a comment section. Da ku ga tambayoyi da dama na videos ina na baya ban samu na yi ba. Ina da poor network ne based on wurin da na zo. So amma in sha Allahu na kusa dawowa, za mu ci gaba daga inda aka tsaya, a ci gaba da running activities. Ina godiya, ina godiya.